Shi kishi dole ne, amma bai kamata idanunmu ya dinga rufewa ba. Muna manta cewar hikimar Allah ce wanda shi ya baiwa kansa saninsa. Ya halitta wa maza da su auri mata huɗu idan har za su yi adalci. Yanzu haka abin da ya bayyana a idanuwanmu, haka zalika yanzu abu ya bayyana ƙarara a sassan ƙasa na duniya. A sassan duniya daban-daban mata sun fi maza yawa nesa ba kusa ba. Kin ga kenan babu wata maslaha da za ki ce mijinki ke kaɗai zai aura. Domin kuwa su sauran matan da ba su da maza, ya za su yi da ransu idan suka rasa wanda za su aure su? Kun ga zaman su haka akwai haɗari, domin kuwa tana da buƙata irin taki a matsayinki da kike da miji. Don haka dole ta ɓullo wa biyan buƙatarta ta hanyar da bai dace ba. Sannan kuma idan ta zama karuwa, ita ce za ta ƙwace miki miji, kina ji kina gani, kuma dole ki haƙura. Kin ga kin ki zaman kishi da ita wanda ya halatta, sannan kin zama kishiyarta ta hanyar haram. Sannan kuma idan mun ɗauka hana miji ƙara aure cinyewa ne, to da sannu mu ma yaran da muka haifa za su rasa wanda za su aure su, don ma da tsautsayi su fada karuwanci, domin su ma karuwan ai 'ya'yan wasu ne. Ko su waɗanda marasa tunanin cikinmu suke son su yi koyi da su, wanda su ne suka bijirewa tafarkin Allah. Sun haramta halak amma kuma sun halatta haram, domin kuwa su suka ƙirƙira yin ƙawa a matsayin kishiya. Sannan sun fara fuskantar matsalolin cunkushewar mata. Misali, kamar a ƙasar Germany, bincike ya tabbatar da cewa suna da rinjayen yawan mata a kan maza da adadin da ya kai miliyan 5. Haka a New York kaɗai mata sun fi maza yawa da alƙalami na miliyan 1. Haka kuwa a America kaɗai mata sun fi maza yawa da miliyan 7.800. Haka Russia mata sun fi maza yawa da adadin miliyan 9. UK kuwa da miliyan 4 mata suka fi maza yawa. Don haka ku auna ku gani ina sauran za su kai kansu. Babu wata cinyewa sai bin dokar Ubangiji. Don haka ina kira ga 'yan uwana mata da mu ji tsoron Allah.
Makarantar farko ita ce abar duba. Makarantar farko ni ba za na raina ba. Makaranta ta fari nan ake.
Baki fahimce ni. Na kuka zan yi wa Aliyu wanda bai share min hawayensa, Hajiya. A cikin 'ya'ya, Hajiya, dole in bakin ciki in kuka. Fahimta ta ce baki ba. Hajiya, ban yi wa Allah godiya don ina farin ciki da mutuwar Aliyu. Ne wa Allah godiya ne saboda wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo a cikin Mukhtar hadisin Nabawi. Allahu li mala'ikati, sai Allah ya ce wa mala'ikunsa, qabadtum ruhi abdi.
Sai ce to fa ma za ƙala abdi, to me bawa na ice bayan kun karɓo samar ta kalbi? Sai mala'iku su ce ya Ubangiji, hamadaka wastarja, gode maka yi, sannan yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai qala Allah ta'ala li mala'ikatihi, sai Allah ta'ala ya ce wa mala'ikunsa, Ibnu li abdi haza baitan fil jannati. Wannan bawan nawa da i godiya a gare ni, na karɓi 'ya'yan itacensa, na karɓi 'ya'yan itacen zuciyarsa, to ku gina masa gida a cikin aljanna. Wasammuhu baitul hamdi, sannan ku rubuta sunan wannan gidan gidan godiya. Fakkin wannan hadisi, in an kula da abin da manzon Allah ya faɗa, abin da yasa ya ambaci 'ya'yan itaciya, saboda su 'ya'yan itaciya tsiro ne daga cikin itaciyarsa, haka shi ma ɗan mutum tsiron zuciyarsa. Kin ga idan an raba ka da shi, an raba ka da tsiron zuciyarka. Hajiya, ban yi alhamdulillah idan farin cikin mutuwar ɗana ba. Na yi hamdala ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un don in amfana da irin abin da bayan Allah idan sun yi suke amfana a wajen Ubangiji.
Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Aliyu. Malam, ka yafe ni akan mummunan zaton da na yi maka. Ka yafe ni.
Na yafe miki.
A bisa dogon nazari da kotu ta yi da kuma irin tarin hujjoji da suka gabata a gaban kotu, za mu karanto su daki-daki kamar haka. Na farko, Ladidi Mahmud ita ce ta yi sanadiyar mutuwar mijinta. Na biyu, bincike ya tabbata ƙarara ta aikata haka ne bisa ga niyya. Na uku, bincike ya tabbata cewa a tsanake ta aikata wannan kisan kai da ta yi, sai da ta tanadi lokacin da ta san cewa ba ita ce ke da girki ba, sannan ta tanadi makamashin da za ta ƙona mijinta da kishiyarta. Na huɗu, Ladidi Mahmud ta banka wa mai gidanta wuta ne, sa'an nan daga baya ta sa sabon kwaɗo ta kulle ƙofar a dalilin yunƙurinsu na ƙoƙarin cetar da rayuwarsu. Bisa dogaro da waɗannan hujjoji, kotu ta tabbatar da cewa Ladidi ta kashe mijinta ne kisa irin na gilla kuma bisa ga niyya, wanda aikata hakan saɓawa Allah ne. Sannan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tanadi hukunci da za a yi wa wata rai a yayin da ta kashe wata rai, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Ga
Bayan haƙƙina da kike takawa, yanzu kina so ki shiga haƙƙin Allah? Eh Asabe, babu yadda ban yi da ke jiya akan ki shigo ɗaki ba, amma kika yi watsi da abin da na gaya miki. Eh Asabe, ki dinga keta martabar aure, yanzu wannan shine mafi a'ala a gare ki?
To bari ka ji na gaya ma. In dai kwanciya cikin wannan ɗakin ne, ni wallahi ban san ran da zan yi. Haka kawai a zo a ajiye mutum ba abinci kyakkyawa na kirki, sai dai kullum a zo a dinga buwayen mutum. A kan me? Ai na gwammace na zo mu kwanta a nan hasken watan ya dinga bugan mu.
Yanzu Asabe, ni za ki cewa bana baki abinci? Ba kya gode Allah? Duk irin ƙoƙarin da nake ke ba kya gani? Tun jiya Nake jin rediyon nan yana ƙugi, in banda waƙoƙin banza na Yahudawa ba abin da kike ji. Kuma ni da ke muka yi magana akan cewa ƙwaƙwalwar yaro kamar gam take, duk abin da aka koya mishi sai ya ɗauka. Me zai hana ki koya mata alkhairi? Ga tashoshi nan da yawa da zaki ji karatun Ƙur'ani, da zaki ji ƙasidai na yabon Annabi, sai kin kamo irin waɗannan waƙoƙi.
Ai ta nan kuma ka bullo? To ni dai na gaya ma wallahi ban sake kwana a cikin wannan ɗakin. Har sai ka yadda zaka ciyar da mu da abu mai kyau kafin na shiga na dinga kwana. Tashi mu je cikin kwana.
Asabata ya gaba ɗaya ni kin bani mamaki. Kawai shi kenan ni sai a maida ni saniyar tatsa? A maida ni ba san me nake ba? Eh, kar ki manta ba wancan adashen da muka yi, wancan turmin kin ɗiba babu bayani, wannan kuma sannan a sake dawo a ce he he a maida ni wawa sha sha sha. Ko kuma ni ba san me nake ba ne? Hi kenan, hi kenan, ba san me nake ba. Wancan adahen hiru, wannan ma kuma a ce min hiru. Ko? Hi kenan, haka nan na jinginar da gona ta, na sa kuɗin adahe, har yanzu kuma babu bayani. Eh? Haba.
Haba ɗan Haru. Wancan abin da aka ya riga ya shige kuskure ne. Ni da kai fa babu ba ma ɓaci. Dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Wallahi matsala nake da shi. Haba ɗan Haro.
To.
Kai fa nawa ne.
A hoto ai na ka rayuwa ne. Kawai mutum dare hi kuma ya ma rana. Ko
Dan Allah ka taimaka.
Ɗan Haru, ba ka da hankali ne?
A dama magana adahe.
Yi min shiru. Idan ita a matsayinta na mace ta nuna rashin hankali ta keta haddin aure, kai a matsayinka namiji ya kamata kai haka?
Haba malam. Me yasa sai ka gani da baki ne ka zo ka dinga wulaƙanta ni a gaban su? Wannan wani irin cin zarafi ne haka?
Kaga, tashi ka bar gidan nan yanzun nan.
A kawai ni a sabakin karna fa. Alquran, alqur'anin billahi allazi la ilaha kawai ni ka cuce ni kawai kin cuce ni Asabe wallahi.
Dan Haru ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ni zan zo na same ka. Ka dai yi haƙuri dan Allah, zan zo na same ka. Wannan ai cin mutunci ne. Ya zo ya yi sallama, so kake na leƙa ƙofar gida ka ce na yi leke? Eh, na ce ya shigo ya zauna, ya zo ya zauna, muna magana ne akan adashi. Ko so kake sai na je makota su san halin da nake ciki?
Tarin buhun hauka da jahilci shi yayi katutu a ƙwaƙwalwarki.
Malam, ni ka zaga ka ce wa jahila?
Allah ya sauke.
Ka zage ni ka ce min jahila? To wallahi in Allah ya yarda sai na nuna maka harshen jahilci. Kan uba?
Makarantar farko ita ce abar duba.
Wato Ladidi, ina so ki sani aure ba abin wasa ba ne.
Makarantar farko ni ba za na raina ba. Makaranta ta fari nan ake koyarwa.
Kada ki kuskura ki yi wasa da shi.
Makarantar tsakar.
Abu ne mai girma. Kuma haƙƙin mijinki a wajenki ya fi wanda nake da shi a wajenki a yanzu. Ki karrama shi, ki daraja shi, kuma ki ba shi girma. Sannan duk wani abu da baya so kada ki yi shi. Kuma ki amintar da iskar da za ta fita daga gare ki ya zuwa hancinsa. Ki ƙoƙari ki zamto mar hasken da zai kalla a duk lokacin da idonsa yake cikin duhu. Kada ki zama mai ɗaga sauti a duk lokacin da kunnuwansa ke buƙatar hutu. Kada ki fifita son ranki akan abin da baya so. Ki zamto makullin taskar farin ciki a gare shi a duk lokacin da ransa ya ɓaci. Kuma kada ki mar magana a duk lokacin da yake cikin fushi, sai dai faɗar na'am ko kuma Allah ya huci zuciyarka. Kuma a duk lokacin da wani abu ya samu tsakaninku, kada ki kai ƙorafi. Kina ji na Ladidi? Kada ki zamto almubazzara. Duk abin da za ki yi amfani da shi, ki kimanta shi yadda ya dace.
Haba malam, ai sai ulsa ya kama min yarinya. So kake ulsa ya kama ta? Ya ma za ka ce ta iba abinci kaɗan?
Sannan ko da kin samu a cikin danginsa akwai wawaye, to ki yi haƙuri, kada ki kuskura ki yi rigima da su. Sannan kuma kar ki kai mar ƙorafi. Ki yi ƙoƙari ki tambayi unguwa, in ya so in kin zo mu sai mu san matakin da za mu ɗauka a kai.
Yauwa, mu je mu ci ubansu wallahi.
Ki girmama iyayensa, sannan ki kame harshenki a Gurin abokansa. Babu wani abu da yake cikin zaman aure face haƙuri. Don haka ki zamto mar tamkar gawa a gaban mai yi mata wanka.
A'a, ai ita tana da ranta. In ta mishi haka kuma ai sai ya raina ta.
Asabe, ba fa na so kina min irin wannan abu. Idan za ki saurari abin da nake faɗa ki saurara, in ba za ki saurara ba ki kama hanya ki fita.
Ai ni daman na san tun da ka kira ta ɗaki kuna kuskus, na san kana ba ta shawara ne abin da kuma ba amfanar da ita zai ba, sai dai ka janyo mata cuta.
Makarantar farko ita ce abar duba. Makarantar farko ni ba za na raina ba. Makaranta ta fari nan ake koyarwa.
Gimbiya sarauniyar mata, ina so zan fita, me kike so na so miki?
Da abin da kaga ya dace da ni ai kafi ni sani.
Ƙwarai kuwa. To ina so zan tafi. Ki min addu'a kin ji? Kin gaji?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Daga ina haka?
Dama makaranta zan wuce ne, shi ne ce bari in biyo ta nan in ci abinci saboda in na zauna jiran na gida zan iya makara.
Ba na faɗa maka ba? Tun kafin a yi nisa gashi cikinka na kawo ka? Ran nan na ce ka tsaya ka ci abinci kana min yanga, yau kaɗan zan zuba maka za ka gane kuran.
Kawai sai ka wuce ci abinci, ni dai zan fita.
Yau sai na zuba maka ɗan kaɗan.
Ya shiga kai ta za abin nan. Na kaɗan naki bari.
Ɗan kaɗan zan bashi ba za ka ƙoshi ba yau.
Wannan dai ya rage na. Ayya. To madalla, Allah ya miki Allah ya miki albarka.
Ka sauka lafiya.
Shi yara ke ɗauka shi suke ta yin koyo, su haddace shi ka rasa a ina suka yi koyo. Makarantar farko nan ne suka koyo, a yi nazari a kula da yara 'yan makaranta.
Sai da zan na kwana.
Subhanallah. Amma dai baka ji ciwo ba ko? Sorry.
Lafiya kuwa? Yanzu wannan tangaran da siyo ki shi ne aka fasa shi don mugunta? To wallahi ran kwasa sai an biya ni wannan tangaran nawa.
Haba ƙaramin ango. Haba me haka?
Eh? Cewa ma kike yayi haƙuri saboda albazara ce ke? Saboda ba ke kika lala kuɗin kika siya ba?
Haba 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 bari mana. Ka bari ka yi haƙuri. Zauna bari in kawo maka wani abinci.
Ah, ki bar shi kawai, zan wuce school.
Za ku yarda da ni idan na ba ku labari kaɗan daga abubuwan da na ga yana faruwa a cikin gidanmu, wanda shi ne ya tsuguna ya haifi zamantakewan nawa da marigayi Aliyu.
Allazi wahidi iya. Iya allazi wahidi.
Allah ba da sa'a.
Sadaka da girma take.
Kai fita ka ba wa mutane guri.
Wahidi wahidi iya.
Ko ba ka ji ne?
Ba abincin ne?
Ya ƙare.
Wannan fa?
Ni nake so in ci da, to kuma ya ishe, shi ne na bar shi.
Amma kuma kika bar shi a buɗe? Ki sani hakan da kike yi almubazzaranci ne kuma rashin nuna godiya ne ga Ubangiji. Kuma sau tari na gaya miki, ki daina yi wa almajirai tsawa, babu kyau. Besides ma kuma ga abincin kin hana shi kuma kina ta hantararsa.
Bari in gaya miki wani abu da baki sani ba, ko kuma kin sani ki sake sani. Hausawa sun ce duk gidan da ake wulaƙanta abinci, sannan a hankali wataran sai an nemi abincin an rasa. Wannan kuma akwai faɗin Allah Subhanahu wata'ala inda yake cewa wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wannan abin da ke aikatawa ɓarna ne, babu kyau, haɗari ne, kuma Allah baya son haka. Saboda haka ni ma ina jan hankalinki da ki daina, babu kyau.
Ita tarbiyya daga gida ake farawa. Makarantar farko ita ce abar duba.
A'a. Ladiyo, yanzu abincin ne kike wasa da shi haka?
Ba za na raina ba.
Uwaki.
Makaranta ta fari nan ake koyarwa.
Asabe, ba na faɗa miki duk lokacin da yarinyar nan ta ci abinci in ta rage a alkinta shi saboda ajiye wa almajiri in ya zo a bashi ba? Ya kamata ki tunanin waɗansu fa ba su samu wannan abincin ba, suna can suna nema ne. Mu kuma gashi Allah ya ba mu.
A'a, dakata. Wasu su waye wasun? Kana nufin iyaye na kenan? To ai ni iyaye na sun ƙarfin su ci wannan abincin. Ka duba wannan shinkafa ce fa kawai sai soyayyen manja. Babu ko yaji dan banza a ciki. Kuma me yasa duk lokacin da zaka tashi zagin Aladiyo sai ka dinga zagin uwarta? Me yasa ba za ka dinga zagin ubanta ba? Eh?
Makarantar farko ita ce abar duba. Makarantar farko ni ba za na raina ba. Makaranta ta fari nan
Ka faɗa mana. Me yasa kai shirin? Da ka bani amsan mana. Me yasa kai shirin? Ina daidai da na baka amsan da duk za ta fito daga bakinka.
Makaranta ta fari nan ake koyarwa. Makarantar tsakar gidan su inna da baba.
Ai mu mun san duk birin da yake cin ciyawa a maimakon ayaba, ko ya ki ko ya so, sunan shi akuya.
Ali. Ni fa ba zan ɗau wannan abubuwan da kake min a cikin gidan nan ba. Ya za a yi a ce kana fifita almajiri a kaina? Ba zan ɗauka ba fa. A'a, haka ake yi ne? Shikenan kuma dan na hana shi abinci sai ka dinga yi min masifa har kana min wani wa'azi da tafsiri? Eh, okay. Dan iyayena ba su da kuɗi, dan iyayena talakawa ne, shi yasa ake min hakan nan ai. Amma kuma in aka bi diddigi kowa ma iyayen shi ai talaka ne.
Abin da kika aikata yanzu ya nuna min cewa har yanzu kina da ƙuruciya irin ta 'ya'yan karya. A zantuka na kaf da na yi ban ambaci iyayenki ba. Amma ke gashi yanzu kina kawo zantukan iyaye. Kin ga abin da nake so da ke, ni na miki nasiha ne saboda ki zama mace ta gari. Amma idan kin ji zafi ki yi haƙuri. Zancen almubazzaranci da abinci kuma ba zan taɓa sa miki ido in ƙyale ki ci gaba da abin da kike so ba.
Kawai akan wani almajiri ko wani zo ka duk kai min masifa, ni ba zan ɗauka ba. A shikenan mutum bayi da kacibis a cikin gidan shi sai yadda aka da juya shi kamar wani stiyarin ɗin mota, wallahi ni ba zan ɗauka ba.
Ladidi. Ladidi. Ki tashi, asuba ta yi. Ki tashi ki rakatayn alfajr. Ni na tafi masallaci.
Asabe! Asabe! Asabe!
Ya lafiya, me ya faru kake ta kwala min kira sai ka ce wani tsohon bazawari? Lafiya kuwa? Ah, yaya, me ya faru?
Anya Asabe, kina son yin alkhairi kuwa? A ce duk lokacin da aka neme ki da alkhairi ke ba za ki fahimce shi ba, sai dai ki mishi wani kallo na baibai. Anya kuwa? Anya Asabe? Shekaran jiyan nan na zo na tashe ki da asuba ki sallah, kika buɗe ƙofa, amma abin da kika mun tsaki. Jiya jiyan nan na zo na tashe ki hakkin buɗe ƙofar, amma kafin idar da alwala Asabe kika koma kika kulle ƙofar nan. Ba irin bugawar da ban yi ba ki buɗe ƙofar nan, amma kika ki. Shin wai ke baki da wata buƙata ne da zaki roki Allah ya
Dakata. Idan ma ina da bukatan kunci da matsala, in ina tare da kai zai kare ne? To dan Allah, idan dai akan wannan ne, kada ka sake tashi na idan ina bacci, saboda idan har ina tare da kai kunci da wahala ba zai kare ba wallahi.
To ai baki sani ba. Ita sallah da addu'ar daren nan da kike gani tana kau da kunci a zukatan ɗan adam ba kaɗan ba. Kuma sallar daren nan da addu'a da kike gani waraka ce ga dukkan wata cuta da take gangar jikin ɗan adam.
Kai dai bari ka ji na gaya maka malam. Daga yau idan ina bacci kar ka sake tashi na. Kai dai da talauci yawa tara-tara a cikin zuciya, in ka ga dama za ka yi ta tsayawa ne daga nan har iyakacin ƙarshen rayuwarka, damuwanka ne, ni ba damuwata ba ne. Saboda haka ka sake tashi na. Saboda ko in na tashi da asuban ma na san kafin wani asuban ya zagayo sai ka kuma mun kunci da bakin ciki a cikin zuciyata. Saboda haka kar ka sake tashi na. Kana ji na ko? Zo ki shige.
Ki sallan ba ne yau.
Yauwa. Ali, kar ka kuma tashi na ina bacci. Ka ji ko? Na lura duk kai kake addasa min ciwon kai in ina bacci. Akan me zaka dinga tashi na kai naka mana? Dole ne? A banni in rana yayi na yi nawa in na tashi.
Ba ki da masaniyar abin da Allah ya ce ne? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kin ga kenan babu maganar cewa sai dai a barki lokacin da kike so ki yi sallah. No. Saboda kowace sallah akwai lokacin da aka ware mata wanda shine nata.
Amma ba ce in rana ta fito mutum yayi ba zai karɓi ba ko? Eh? Kuma ni ba ni da nutsuwa, kuma sallar nan in za a yi ta dole sai da nutsuwa. Kar a kuma tashi na.
Haka kuma abin da nake son sanar da ke shi ne, duk wanda ya bari rana ta fito kafin nan yin sallah, to ki sani baya cikin marabauta a wannan rana. Saboda haka addu'ar da zan miki shi ne Allah ya sa ki gane gaskiya kuma ki bi hanyarsa. Kin ji?
Kar ka kuma tashi na da asuba. Kar ka kuma tashi na da asuba. Ladan ka daban nawa daban ne za ka zo ka dinga tashi na ina wannan, kar ka kuma tashi na da asuba.
Salamu alaikum. Amin alaikum salam.
Anti Ladi, na yini?
Lafiya lau. Wai ku me yasa ba ku san ya kamata ba ne? Ku idan za ku zo gidan mutane ba za ku fara kira ba ku ji in akwai daman zuwa, in babu ku ji, sai ku ɗauka kawai ku taho gidan mutane, menene?
Ba wani sako ba ne, daman ziyara ne da sada zumunci muka zo.
To, an gode da ziyarar.
Yaya Alim baya nan ne?
Baya nan. Akwai wani saƙo ne?
A'a, dama ba wani abu ba ne, mun zo miki ziyara ne da sada zumunci.
To, an gode. A gaida gida.
Kin ga matan nan ko tana da rashin lafiya kar ta je ta ɗauko wani abu ta buga mana. Gaskiyanki ne, gashi abun nata kamar a haɗe da hauka ake. Gara mu tafi. Mu je.
Wani wallahi kina bani mamaki. Ɗan siyasar da za ta wani ɗan taɓa abin da bai taka kara ya karya ba, amma kin kasa kamfan sai ka ce ba mace ba.
Ne Umma wallahi.
Wallahi ne, ke wace iri ce? Shi namiji gwada mishi ake sarauta da mulki. Lallaɓa shi zaki a hankali da dabara da siyasa da wayo, sai ki lallaɓa shi karɓa. Amma ke kin sake kawai komai ya ce miki ham, komai ya ce miki ham. Haka ake yi?
Makarantar farko ita ce abar
Ke gaskiya ne? Eh, abin da dai na gaya miki kenan. Ki samu ki lallaɓa shi karɓa.
Ta
Ni bari na shige sai na ji sako daga wajen ki.
koyarwa.
Kin ji ko?
Makarantar tsakar gidan su inna da baba. Da hali mai kyau ko wani.
Yaya? Kina ta bacci. Ya cikin nan amma dai ba zazzaɓi sosai ko? Sannu. Ga abu na kawo miki. Ina za ki je?
Falo zan je in kwanta.
Falo. Wai, Ladidi, me yake faruwa ne? Eh, me yasa kika tsiri wani hanya ta ƙaurace mu kusan ko da yaushe? Na lura duk lokacin da na shigo ɗakin ki sai ki nemi mun yi faɗa. Wani lokaci kuma ma ƙarya kike min, amma na sani nake ƙyale ki. Ko kina cewa ma ban san ma abin da ya faru tsakanin ku ba ne da su Salima da suka zo gidan nan, abubuwan da kika yi musu na rashin mutunci. Ya kamata ki sani ni mijinki ne, ya zama dole ki min biyayya.
Ni ba ni na ga abu ina so ba, kai da kanka ka ga abu da idanuwanka ka sa kuɗinka ka siya dan kana so, ba ni ba. Ba na son warin shi, warin shi damuna yake. Kuma zancen su Salima da kake wannan magana, me suka ce na yi musu? Ok, duk sun kawo maka gulma ba? To ka faɗa musu ni dukansu ba abin da suka isa su yi min. Nan gani, nan bari, kuma ba zan kwanta a ɗakin ba. Haka mijina ya ta fuskantar matsala daga gare ni, ba dare ba rana. Na dinga jefa shi masifa iri-iri, yana haƙuri da ni. Har sai da ta kai